Babban abin da za ka ma mace ta ji kana son ta, kana ƙaunarta, ka damu da ita shine a lokacin da take tattauna da kai ko take magana da kai, ta ga cewa ka bata attention ɗinka 100%, kana sauraron duk abin da take faɗa. Sa'an nan babban abin da zai sa mace ta ji cewa baka damu da ita ba, kamar ba ka son ta, ta ma na jin haushinka, shine zamanto a lokacin da take magana da kai, attention ɗinka da luranka da hankalinka bai kanta. Shi yasa dangane da ɗan kasuwa, babu abin da mace ta fi kyamata, ba ta so fiye da a ce ya bar kasuwansa ya dawo gida tana tattaunawa da shi, sai zamanto lissafe lissafensa da kuma alaƙoƙinsa na kasuwa shine ke kwakwalwansa, attention ɗin da ya bata ɗan kaɗan ne. Dangane da abin da shafi malami kuma, ya zamanto mace tana magana da shi, tana tattauna da shi, shi kuma hankalinsa yana kan karatunsa ko kuma yana kan littafinsa. Dangane da abin da ya shafi ɗan social media kuma, wanda yake da alaka da WhatsApp da TikTok da Facebook da Twitter da sauransu, shine zamanto matarsa tana magana da shi, tana tattauna da shi, amma ya zamanto hankalinsa yana kan Facebook ɗinsa ko kan WhatsApp ɗinsa ko kan TikTok ɗinsa. Shi yasa mata suna kyamatan waɗannan abubuwa fiye da ma kishiya da za a musu. Wani magabaci da ake kiransa Zubairu bin Bakkar yake cewa yar kanwarsa ta zo ta samu matarsa, sai take ce masa, "Kai, ni kan kawuna mutumin kirki ne, ba ruwan shi da miki kishiya, sa'an nan kuma ba ruwan shi da maku yangai." Sai take cewa, "Rabu da shi, aini waɗannan littattafan nasa da yake sawa a gaba yana karatu sun fi bani haushi, sun fi bakanta mini rai fiye da kishiyoyi guda uku. Da ce kishiyoyi guda uku ma zai yiwu mini ya bar wannan karatun, wallahi ni zan fi samun sauƙi." Su kaga wannan shine sharrin waɗannan ababe. Wani malami na yake ban labarin cewa matarsa take ce masa, "Wannan wai taka da kake dannawa, sai Allah madaukakin sarki ya mana hisabi tsakanina da ita a kiyama, saboda tana tauye min haƙƙina. Lokacin da ya kamata ka bani mu tattauna, sai ya zamanto hankalinka yana kan waya. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya mana hisabi da wannan waya."